Nan Ubangiji subhanahu ta'ala yake ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka ce musu in har kuna son Allah da gaske, to fattabi'uni, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu ta'ala duk lokacin da kace kana son sa, to zai duba da wa ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sila. In dai babu annabi a cikin ka, to Ubangiji bai da wannan soyayya ba. Dole zai duba da wa ka zo. Ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciki? A'a, bai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, to wannan bai da mahallin zama farfata, kuma ba za a karɓi soyayyansa ba. Amma in aka ga lalle ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ittiba'i rasul, bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'ali wal ahwali, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo wa Ubangiji ta kofan annabi, wannan sai Ubangiji ya karɓe ka, ya karɓi aikinka, ya karɓi ibadarka, ya karɓi duk abin da ka yi. Wani sha'iri yake cewa wa fi'luka kulluhu uqbahu khairan idza sallaita fihi ala Muhammad. Yace ayyukanka kowane irin aiki alheri ne a ƙarshen sa, matukan kayi salati ga annabi a cikin sa. Shi yasa duk wani aiki da zaka zo na da'a ga Ubangiji subhanahu wataala, in ka zo ta ƙofar annabi, to wannan karɓaɓɓe ne. Idan kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun biyo ta ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan yuhibbukumullahu, Ubangiji zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Ubangiji ya gafarta muku zunuban ku gabaki ɗaya. Wallahu, shi kuma Allah, gafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne kuma mai jinkai ne. A wata aya Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa falhazir allazina yukalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu aw yusibahum azabun alim. Duk waɗanda suke saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to su abin da su ji tsoro fa. Su sani fa wallahi azaba za ta iya ta shafe su. Ko fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. To saboda haka dole ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙofa. In kuka bi shi nan ne kun shirya. Farazir lazina yukalifuna amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To saboda haka alamu na son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine bin sa. Ya za ka ce kai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama amma kuma kana saba ma umarninsa? Kaga wannan ba so ba ne. Wannan son ƙarya ne. In dai kai ma abuci son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to ya kasance kana bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofa. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarne shi yana tsananin bi, kuma yana gaggawan bi, kuma yana ƙoƙari sosai. To haka kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su kuma suna tsananin biyayya sosai ga duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarne su. Abin da duk ya umarne su suna tsananin biyayya ga son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisi da Anas bin Malik ya ruwaito, yake cewa na kasance ina shayar da mutane a gidan Abi Talha. Ina shayar da su giya. Yace na dafa musu giya, giya ta nuna, ta nuna, ta nuna, ta yi daɗin sha yadda Laraba suke jin daɗin shan giya a lokacin. Yace giya ta nuna, ana jira kowa ba abin da yake so illa ya ga dai kawai ya sha wannan giya. Yace ana jira kawai sai gashi wani mai kira ya zo yana kira. Yana kira yana cewa giya ta haramta, giya ta haramta. Umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi daga faɗin haka, yace Abu Talha yace min fitar da giyan nan ka zubar da ita. Haka kuma aka cicciɓi giya bayan ta gama nuna, aka je aka kwarare ta gabaki ɗaya, aka zubar da ita.
Babu wanda ya sake waiwaya wajen wannan giyar.
Na'am.